Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ita kuma taimama abu ne mai sauƙi. Mutum zai bugi ƙasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan, kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba ɗaya, ko ina a cikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbugar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shikenan ya kammala taimama. Wannan ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi. Dan hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa, ya zan yi in yi sallah? Haka ce ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai Ammar ya ce, a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu, ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwabe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzon Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ce, haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba. Yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa din da hannayenka, ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. To kaga kenan a cikin taimama bugon kasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma a yi bugon kasa sau biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'if. Da ya ce at-tayammumu darbatan, darbatun lil kaffayn wa darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al-mirfaqayn. Hadisi ne da'if. Da hadisin Abu Dawud shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne, ba a karɓan hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi da hannu zuwa wuyan hannu, shi kenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimama kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba kasa haka, ya haka da hannunsa, yana wani haka a hankali a hankali, yana wani haka da hannu, wani har burgewa. Wallahi tallahi bid'a ce, ba Allah biya. Wai hannayen kansa rabu da juna, ana ta yin a haka a hankali a hankali, sannan a sake wani haka, wai kansa rabu da juna. Wallahi ba da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim ya ce ba da asali cikin addini. Duba cikin Zadul Ma'ad ya ne karin fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen aula masu min nisa, me ake nufi da allamsu a nan gurin? Waɗansu malaman suka ce shafar mace, taɓa mace, ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala, to shikenan sai ka yi taimama. Waɗansu malamai suka ce aula masu nisa abin da ake nufi shine saduwa da mace, ko shakka babu da allam da almas a cikin Alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aula mastumun nisaa ai jama'atumun nisaa falam tajidu ma'an, kamar da Allah la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna. Haka ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa a cikin al'amuransa, sannan kuma gafuran, mai gafara a cikin dukkan lamuran.